Idan har ƙudurin Babangida na wucewa a mulki bai cika ba, ya haƙura. Idan har ƙudurin Abacha kafin ya wuce Allah ya karɓi rayuwarsa, ƙudurinsa bai cika ba. In har ƙudurin Obasanjo bai cika ba, to ƙudurin Tinubu ma ba zai cika ba, don ƙasar nan ta fi ƙarfin kowa. Idan fa aka tafi haka, abu uku ɗaya zai faru in aka ci gaba da tafiya haka.
Waɗanne?
Ko sojoji su ƙwace ƙasar nan, saboda ba za su bari ana wannan tabargazar ba, ko kuma a fito zanga-zanga, zanga-zangan da zai ɓarke ko ina a ƙasar, zai jefa ƙasar wata matsala, ko kuma Trump ya turo a ɗauke masa Tinubu.
Trump kuma?
Trump ya turo a ɗauke masa Tinubu, saboda ba za su yi haƙuri ba fa da wannan harkar dimokuraɗiyyar da kuke gani, dimokuraɗiyya ta lalace. Kullum ita siyasa, a hamayya a siyasa yakan taimaki mai mulki, yakan yi wa mai mulki jagoranci. Yayin da aka rasa wannan, ana nufin cewa mai mulki ya zo ya yi abin da ya ga dama, mai mulki ya zo ya yi kama karya. Ta tashi daga mulkin dimokuraɗiyya kenan, ta koma mulkin gurguzanci ko kuma mulkin soja, wanda wannan ba zai amfanar wa ƙasa da 'yan ƙasa alkhairi ba. Duk da wasu suna ganin yanzu su suna murna kamar suna APC, wannan abin ba zai taimake su ba. Idan ya zama babu adawa, su kansu ba za su samu abin da suke so a siyasance ba. Idan ka dubi yadda ake ƙoƙarin a ruguza jam'iyyu da sauransu, za ka tabbatar cewa akwai matsaloli manya a ƙasar nan wanda suke shirin afkuwa in Allah bai, da fatan dai Allah ya kare. Idan ka dubi cewa yadda ake ƙoƙarin rusa jam'iyyu, kamar ita APC tana son ta shiga zaɓe ita kaɗai ce. Idan ta yarda da kanta, ta yarda da gwamnonin da suka shigo, ai ba abin tsoro ba ne.
Ba su jam'iyyun ne suka kasa haɗa kansu ba kuma?
Jam'iyyu yanzu ai sun fara haɗa kansu. A wannan APC, ADC ɗin nan da ka gani, ai daman suna da plan A zuwa B har C ma, duk sun tanadi jam'iyyun da za su faɗa. Abin da ya kamata mutane su gane, duk jam'iyyu alphabet ne, mutanen ne matsala. To kuma akwai mutanen kuma bakin su ya haɗu. In ka ɗau Atiku, ka ɗau Obi, ka ɗau Kwankwaso, mutum kowaye shi ya san cewa za su iya kai shi kar, musamman gwamnatin da ta cire tallafi, musamman gwamnatin da ta jefa mutane cikin tasko. Dubi yanda yanzu man fetur yake tsada da sauransu. Su sun san cewa lalle in dai za a kaɗa zaɓe, in dai ɗan Najeriya ne zai zaɓa, to lalle sun tafi kar.
Ɗanga kana ga Tinubu zai iya sa hannu a makura jam'iyyun hamayya a Najeriya?
Wanda abin da ya nuna kenan, idan ka dubi shugaban INEC, an yi ƙorafi a kansa, an nuna ba adali ba ne, kuma ba zai adalci ba, kuma zai cutar da 'yan Najeriya, zai cutar da wani ɓangare ma na addini a Najeriya. Duka ana abu na ma shugaban ƙasa ɗauke kai a abubuwan ƙorafi da ake yi a kansa. Kuma yanzu ka duba abin da yake faruwa, mutane wasu waɗanda ba su san me yake kaiwa yau da ya dawo ba, shine idan fa aka tafi haka, abu uku ɗaya zai faru.
In aka ci gaba da tafiya haka.
In aka ci gaba da tafiya haka.
Waɗanne?
Ko sojoji su ƙwace ƙasar nan, saboda ba za su bari ana wannan tabargazar ba, ko kuma a fito zanga-zanga, zanga-zangan da zai ɓarke ko ina a ƙasar, zai jefa ƙasar wata matsala, ko kuma Trump ya turo a ɗauke masa Tinubu.
Trump kuma?
Trump ya turo a ɗauke masa Tinubu, saboda ba za su yi haƙuri ba fa da wannan harkar dimokuraɗiyyar da kuke gani, dimokuraɗiyya ta lalace. Ba za su bari ba wallahi. Idan har ƙudurin Babangida na wucewa a mulki bai cika ba, ya haƙura. Idan har ƙudurin Abacha kafin ya wuce Allah ya karɓi rayuwarsa, ƙudurinsa bai cika ba. In har ƙudurin Obasanjo bai cika ba, to ƙudurin Tinubu ma ba zai cika ba, don ƙasar nan ta fi ƙarfin kowa, ba wanda ya isa da ita sai bin doka. Kana so baka so, sai an tirsasa ka ka ba abin da shine daidai. Amma wayanda suke dariya, suke ganin kamar wai za su wai ko ƙwace zaɓe, kaji mutum yana cewa wai zai ƙwace zaɓe, wanda jami'an tsaro da a ce a ƙasar da aka ci gaba aka san me ake yi, ba za su bar mai ikirarin wannan abun ba, don yana ƙoƙarin tunzura al'umma. Kuma da yana da hankali, shi kansa zai kare lafiyan kansa. Ba a ce in kun ci zaɓe ba za a baku ba. Ƙwace zaɓe ai na rago ne. Tun kafin a je wajen zaɓe, me ya san, wa ya san me zai faru ma tukuna?
Ba wanda ya san me zai faru.
Ba ka ga kalmomin ko dabaru ne na yaƙi haka na siyasa?
Akwai dabaru da za ka yi na siyasance, na ilimance da hankali. In ka ce za ku lashe zaɓe ko kun shirin za ku fuskanci wannan zaɓen kuma za ku yi nasara ta koyaya, kaga kalman koyaya komai zai iya shiga. Amma ba ka zo kana kirarin cewa wai ku ƙwace zaɓe za ku yi ba, kuma ranar ƙwace zaɓen kai baka wajen yanda ake ƙwace zaɓen ma baka san yanda ake ƙwace ba. Kuma ƙasa ce gaba ɗaya za a yi wannan zaɓen. Kuma in ka ɗauko kowane ɓangare, me ya kawo Tinubu? Muslim Muslim ne. Wasu wanda suka kawo shi a Muslim Muslim ɗin su suka fi a ƙasa. 'Yan siyasa ma ba a fara zuwa kansu ba. To suna da ƙalubale, ya kamata su fuskanci ƙalubalen su ga ya za a yi su warware.
Sheikh Umar Ramalan Ɗanga, idan muka kalli jam'iyyar ADC dai a siyasance, wani harsashe kake da shi idan har an ci gaba tafiya da wannan matsin lamba da suke fuskanta daga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC, za su iya ɗauka?
Za su iya koma wata jam'iyyar. Kuma abin da ya kamata su yi su ma, idan sun san abin da ya kamata, tunda akwai ƙwararrun 'yan siyasa, duk jam'iyyar da suka je, in dai sun yarda da ita, kada su damu da sai sun canza shugabanci, su yi maintaining ɗin wannan shugabancin su tafi, saboda canza shugabancin shi yake kawo matsala. Duk da kowa ya san sun yi apply ɗin jam'iyya, suna son a bata certificate, INEC taƙi, to dole sai sun yi haƙuri. Kaga ADC ɗin, da sun yi haƙuri da shugabancin ADC ɗin, da ba su faɗa wannan halin ba. To dole sai sun yi haƙuri, sun yi maintaining ɗin shugabancin, a ci gaba har Allah ya sa a kai ga nasara.